To sai kuma tattaunawar wakilinmu Abdullahi Musa Sogiji tare da Comrade Saminu Hashim Dan Alhaji, wanda aka fi sani da Wonderful, wanda ɗan takarar kansila ne na Badiko Kurmin Mashi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC a yayin da ake tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi da na kansiloli a nan jihar Kaduna, inda ya bayyana manufofin shi tare da kuma neman goyon bayan al'ummar mazaɓar tasa ta Badiko da Kurmin Mashi domin mara masa baya da kaɗa masa ƙuri'a a zaɓen da ke tafi.
Sunana Saminu Hashim, wanda ake malakabi da Ɗan Alhaji Wonderful. Wannan kujera da muke nema ta kansila a ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai alamar musaba, za ku ga an gaisa, wato muna tare kenan. A ƙudurorinmu na farko, muna son mu taimaki al'umma. Kishi ne ya sa wannan tafiya muka fito za mu yi ta, sabida wato duk wanda yake da himma da ƙoƙari yana son ya taimaki al'umma, sai ya shiga siyasa, sai ya shiga, sabida ita gwamnati tumbin giwa ne. Duk yanda ka kai ga kuɗi, ka kai da wasu abubuwa, idan ba ka cikin gwamnati to ba za ka iya taimakon al'umma ba, gajiyayyu wanda suke fama da rashin sana'a da wanda suke fama da yunwa da wasu abubuwa. To wannan ƙudurinmu shine ya sa za mu shiga wannan siyasa domin mu taimaki al'umma, musamman kuma yanda muka fara wannan tafiya. Duk da muna ta samun ƙalubale, na kan faɗi wannan maganganun a sauran bidiyoyi tattaunawa da muka yi da sauran kafafen yada labarai cewa mun fi ƙarfin kujeran nan. A mu ba mu fi ƙarfinta ba, ku al'umma ku za ku nuna mana mun fi ƙarfinta. To nan gaba kuma sai mu nemi kujerar da tafi wannan daga nan har shugaban ƙasa da yadda Ubangiji. Wannan gwagwarmaya mun fara shi daga ƙasa ne, shi yasa muka fara daga mataki na kansila, dan bai kamata ba kai firamare ba ka tafi sakandiri. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka fito, kuma alhamdulillahi mutane suna karɓan tafiyan nan, suna fahimta. Duk wanda ya ji manufofinmu, ƙudurorinmu, za ka ga yana san barka. Sabida babban matsala, abin da muka samu matsala shine kuɗi da ake bayarwa ita ta ɓata siyasan Najeriya. Mu kuma 'yan gwagwarmaya ne, mun taso da kishin al'umma, muna son mu kauda wannan tunanin da wannan ɓata garin. Mu kuma da 'yan kasuwa ne, mun ja gefe, amma yanzu mun shigo wannan siyasar, da mu za a dama, da mu za a shata. Don haka muna gwagwarmaya wurin da za mu ceci al'umma domin mu bar kyakkyawan tarihi yayin da babu mu, a ci gaba da mana addu'a, ana sa mana albarka.
Wasu za su iya cewa anya baka fito a ƙaramin.
Alhamdulillah, na gode da wannan tambayar da kamun. Wato shi ya sa ma gwagwarmayar da muka fito ba mu shiga sauran jam'iyyun ba, dan baran kira sunansu ba, dan kiran sunansu alkhairi ne a gare su. Idan na kira sunan kamar na tallata su. Jam'iyyoyin nan za su kai kamar guda uku wanda aka fi sanin su. To amma me, mun fito a wata jam'iyya, wannan gwagwarmayar mun fara ta daga ƙasa ne, shi yasa muka fito a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, alamar gaisawa. Wannan shi yake nuna ma cewa gwagwarmaya za mu canja siyasar Najeriya da yardar Ubangiji. Me yasa na faɗi wannan? Jam'iyyoyin duka sun gani. Yanzu misali, inda na ƙara gode ma Allah, yanda mutane suke san barka, suke karɓar tafiyar, sun gane ba kuɗi ya kawo mu ba, ba za mu wawashe dukiya al'umma ba ne mu cinye ta. A'a, tunda har muna da ƙudurin muna cirewa a aljihunmu, muna taimakon marasa lafiya, muna taimakon gajiyayyu, muna taimakon mutane da sana'a, sai muka ga to ai mu da kanmu ma wata gwamnati ce ma ashe ba mu sani ba. Tunda dama meye gwamnati? Ai gwamnati ta jama'a ne, ka fito kama al'umma aiki. To sai muka ga a to tunda haka ne, dama ai kayan al'umma ne, bari mu je mu karɓo musu mu ba su abin su. Wannan tafiya da muke yi gwagwarmaya ce don mu wayan mu da mutane kai. An daina yayin fati, muna son mutane su gane yanzu maganin cancanta ake. Duk wata jam'iyya da kuka sani, duk wanda kuka ga ya cancanta, ku bi shi ku zaɓe shi. Mu muna kira cewa wai maganan da ake a ce wasu jam'iyyu a ce daga sama a ƙasa sak ko kaza ko abu kaza, mu ba ma tare da tafiyan sak. Duk wanda kuka ga ya cancanta, kawai ka shiga fati ka zaɓe shi, shine kawai magana. Wannan abun shi zai canja siyasar mu ta Najeriya. Shi yasa muka fito a wannan jam'iyya ta ADC domin mutane mu gani. Mun fara daga grassroots, abin da muke gwagwarmaya a kai sun gane ko ba su gane ba. To wallahi alhamdulillah, san barka, dukkan mutane sauran jam'iyyu da kuka sani kawo jiki suke, suna maganan tafiyar nan da su za a yi. Alhamdulillah, abin da ake so al'umma su gane, wallahi tallahi sun gane, musamman na watatin ba duka Kurmin Mashi, wallahi sun fahimci tafiyar. Kuma ina ƙara wayan ma da al'umma kai su gane Vote ɗinka shine future ɗin rayuwanka. Kada wani ya ƙara yaudaran ku ya zo rana ɗaya kawai ya ɗauki ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, ku zo ku canja ra'ayi. A'a, siyasar kuɗi a Najeriya ta wuce, siyasa a ɗauki taliya ko omo ta wuce. Wannan jam'iyya ta ADC daga na shugaban ƙasa da yadda Allah sai mun yi.
A ƙarshe, Honorable, wani albishir za ka yi ma al'umman Badiko da Kurmin Mashi?
Ai albishir da zan ma al'ummar Badiko da Kurmin Mashi, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wato shi alkhairi ɗan saƙo ne, idan ka aika shi zai dawo. To alhamdulillahi, wato za su ci roman demokaradiyya, yanzu ne za su san ana yi. International mutane sun shiga wannan tafiya. Siyasar Najeriya sai ta canja, an Allah yadda kuma za a samu sauƙi. Wannan shine abin da zan ce.